To, muna da abin da za mu faɗi gaskiya, don abin ya tayar mana da hankali, saboda zanga-zanga ita na ɗaya dai ba ta da hurumi a cikin koyarwar musulunci, tsarin rayuwar musulmi. Na biyu, abu ne wanda yana iya kawo tashin hankali a halin da ake ciki da barayi da 'yan fashi da insecurity da kuma opportunity. Menene kuke ce, za ku ce ma opportunity da Hausa?
Eh, masu neman dama kawai ta aikata abubuwan da ba su dace.
Yawa Yawa, suna iya su janye raga, mene ake ce ma ne, su janye
Ko ce su karkatar da
akalan tafiyar, yawa, zuwa ga wata manufa wanda zai kawo tashin hankali da rashin kwanciyar hankali a cikin al'umma. So kaga ai wannan kuwa ba abu ba ne wanda musulmi ya kamata ya sa kansa, tunda ba ko a ko ina a tsari da koyarwar musulunci da zanga-zanga ta shigo.
Amma na fi Baba Ahmad, in an duba wannan lamura na ƙungiyar kwadago, sun ce za su yi zanga-zanga ce ta lumana saboda wahala da talakawa suke ciki ai.
To, a zanga-zanga dai farko tukuna za mu fara dubawa da lumana da ba lumana, zanga-zanga dai ba cikin koyarwar rayuwar al'ummar musulmi, koyarwar musulunci. Wani tsari ne na biyan buƙata a zamanin siyasar duniya ta kawo. To kuma a yanayin da muke ciki da marar da muke ciki, a ce za a yi zanga-zanga a yanzu yana iya kaiwa ga waɗansu wanda suna da wasu manufa da wata manufa daban na kawo tashin hankali ko fasa gidajen mutane ko sace dukiyar mutane, su janye akalar wannan zanga-zangan zuwa ga wata babbar fitina. To ka ga abin da tun asalinsa bai da ma hurumi, bai da abin a cikin shari'a da koyarwar musulunci, bai kamata ma musulmi ya shiga ciki ba.
To in haka ne, eh na yawa, in haka ne ma Nafi'u, ta me ya kamata in dai ƙungiyar kwadago dai ta dage za ta yi wannan zanga-zangar, to me ya kamata ita ƙungiyar kwadagon ta yi kenan in dai za ta bi irin wannan tsarin?
To a ƙungiyar kwadago tsari ne wanda muke tafiya da shi wanda dai ba bisa tsarin tafiyar yadda musulunci ya koyar da musulmi ya tafi da rayuwarsa ba. Idan musulmi a cikin ƙungiyar kwadagon nan ko masu goya musu baya suna ganin yin zanga-zanga ya fi shi ne kawai abin da zai jawo hankalin gwamnati zuwa ga biya musu muradinsu, to sai ko su yi la'akari da tashin hankali, ba mutum bai jawo kuma kansa fitina. Amma mu dai shawarar mu ita ce, tun da dai wannan bai dace da koyarwar musulunci ba, kar ma musulmi ya sa kansa ciki.
Shikenan. Ma Nafi'u Baba Ahmad, mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla.